Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Salamun alaikum ya jama'atal muslimin. Yau muna 30 daidai ga watan uku shekara 2023 in sahal kabaru, wanda ya daidai da 8 ga watan azumi watan Ramadan 1444 in sahal kabar. Wato shirin da muke gabatarwa kuma mai taken jahilci ya fi hauka wuyan magani. Yau muna kan shiri kuma na 41. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ma'abota hankali su dawo da hankalinsu akan littafin Allah don shine mafita. Don abubuwa guda uku duk duniya wanda ya maka ƙaryarsu, ƙarya yake, ba zai iya cika maka alƙawari ba. Wanda ya maka alƙawarin zai baka aljanna, ƙarya yake, Allah kaɗai ne mai baka aljanna. Wanda ya alƙawarin saboda ka bashi haushi sai ka shiga wuta ya sa ka wuta, ƙarya yake, Allah kaɗai ne mai sa mutum wuta. Wanda ya maka ƙaryar cewa zai yafe maka laifi, wa man yaghfiru zunuba illallah, ba mai yafe maka laifin da kake yi wanda zai kai ka wuta sai Allah kaɗai. Waɗannan abubuwa uku duk wanda ka ji ya ce ya sa ka wuta, to ya nuna jahilcinsa da daƙiƙancinsa. Wanda ka ji ya ce zai sa ka aljanna, ya nuna daƙiƙancinsa da jahilcinsa a zahiri. Saboda haka wannan shiri na 41 mai taken jahilci ya fi hauka wuyan magani, to haka za mu dinga yi dai kamar yadda muke ta faɗa kullum. Suna zagi saboda ƙiyayyarsu da ƙur'ani, suna suka saboda ƙiyayyarsu da ƙur'ani, suna ƙazafi saboda ƙiyayyarsu da ƙur'ani, suna kwana ba tare da natsuwa ba saboda sun bar littafin natsuwar. Wannan ba zai sa mu daina ba. Yawan zagi shine ke nuna yawan cewa tafiya na tafiya. Yawan zagi shi ke nuna cewa lallai ƙur'anin gaskiya ne. Saboda haka mun gode wa Allah, kamar yadda Yahuda suka yi makirci, kuma kafin su yin Allah ya kira musulmi cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, in tudi'u fariqan minal ladzina utul kitaba, idan kuna biye waɗanda aka ba su wannan littafin suka yi tawaye, yaruddukum ba'da imanikum kafirina, yanzu za su mai da ku arna maguzawa bayan kun yi imani. Yaya ma mutum zai yi imani da Allah da manzon Allah, ya yarda musulmi ne, ya zo yana jin haushin Ƙur'ani? Kai ka san akwai rubutun Yahudu wanda ya mai da shi kafiri. Yukaffiruna man kalafa ra'ayahum, gashi nan suna ta kafirta wanda ya saba wa ra'ayinsu. Wani fa ba wai ma magana baka ma san shi ba a duniya, saboda haushinka kawai yake ji, kai baka taɓa yi masa laifi ba. Idan ka ja ayar da kai da ayar da Ƙur'anin gaba ɗaya sai muku wato me ake cewa dukan ɗaya kaɗanya. Ba fa ma sanin sa kai balle kai masa laifi, saboda me? Ya bar littafin natsuwa. Duk wanda ka ga yana jayayya da Alƙur'ani, Allah ya cire masa natsuwa har abada, firgici da tashin hankali da musifa. Shi kuma Ƙur'anin gashi ba zai bar duniya ba, ciwon ido ne sai dai haƙuri. Da ma a ce zai bar duniyan da da sauƙi. To da irin wannan rubutun suka gigita mutane, suka mai da su arna bigairi ilmi. Ga misali, an yi wa annabi wata ƙarya a ƙarƙashin wani hadisi, aka ce an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qal inna Allaha ta'ala ya amuru kiramal katibina fi shahari Ramadan. Aka ce Allah yana ba wato kiraman katibina masu rubutun ayyuka umarni a watan Lamaran, wannan wata da muke ciki, an ya katibul hasanati, sai ta rubuta aiki mai kyau. In kai aiki mai kyau rubutawa za a yi. Li ummati Muhammadin, ga al'umma annabi Muhammadu. Sai ce wala katubu alaihimus sayyi'a, sai ya ba da umarni ce duk abin da muka yi mummuna ka a rubuta shi a wannan wata. Kaga hazihi aka zuba, wannan ƙarya ne, ƙarya aka yi wa Allah, ƙarya aka yi wa manzon Allah. Wannan shi ke yin ishara ga nunin wani abin mamaki da tausayi, wani lokacin ma abin dariya da ake cewa wai ana ɗaure shaiɗanu a wannan wata. Shi fa inna shaiɗana yanzagu bainakum ne ko? Yana cusa barna ne a tsakaninku. In kaga an yi sata, shaiɗan ne. In kaga an yi ƙarya, shaiɗan ne ya shiga lamarin. In ma shayaɗinal jinn wal insi duka, ko dai mutum ɗan uwanka shaiɗani ya sa ka ƙaryata Alƙur'ani, ka ji haushin Ƙur'ani, ka Ƙur'ani tawaye, ko kuma shaiɗani ɓoyayye wanda kai baka san shi ba ya haɗa ka faɗa da annabinsa da Alƙur'anin baka sani ba. Da Allah, da azumi ana sata ko ba a sata? Idan ana sata da azumi, waye ke sa a yi wannan satar? Idan ana ƙarya da azumi, waye ke sa a yi wannan ƙaryar? Ko dai shi mai ƙarya shine shaiɗanin kansa bai ɗauru ba. Kuma abin tambaya ma a nan, wai akwai tunani guda biyu. Shi dai Qur'ani ya ce akwai shayaɗinal insi wal jinni. To wai shaiɗanin Na waɗancan jinnin ake ɗaurewa ko mu ɗin shaiɗanun mutane ake ɗaurewa? Wannan akwai buƙatar ma tambaya a cikin wannan rubutun, don ba fasancen annabi ba ne. Akwai ma wanda ba sa tashi ɓannan sai cikin azumin, musamman a ce sallah ta zo, 'yan yankan aljihu, 'yan kwacen waya sun daina, masu ƙarya sun daina, masu sata sun daina, masu zinace zinace, kai wasu ma saboda shaidancin ko azumin ma ba sa yi. Kuma 'ya'yanku ne Hausawa, 'ya'yan masallata, ko azumin ma ba sa yi. To wai ɗauruwa ne zai yi sosai, ɗaurin ya sako-sako yake sa mutane ana wannan ɓanna ko ina labarin. Sannan kuma ku kalli wannan hadisin fa, ce duk abin da kai na laifi na ɓanna wai a cikin wannan watan ba za a rubuta ba. Da za ka miƙa wa duniya Alƙur'ani duka, wani wanda yake jin ya goge da ilimi, ka miƙa masa Ƙur'ani ka ce ya yi maka bayanin inda Ƙur'ani ya ce duk ɓannar da za ka yi a cikin wannan watan ba za a rubuta ba, sannan kuma an ɗaura wanda zai sa ka yi ɓannar, to wai ya lamarin yake ne? Kaga wannan rubutu ne wanda dan a kauda mutane daga kan aikin ma da Allah ya sa su. Kuma babban matsala ta shirin jahilci ya fi hauka ɗin nan, akwai mutumin da ko sallafa baya yawan yin ta sai da azumi. In ka gan shi sammakon tarawihi, azumin na wucewa ka shiga masallatai ka gani, in mutum 100 na shiga masallacin da ƙyar za ka samu mutum 10. Wannan masifa ce. Saboda me? Irin wannan garaɓasa an ce duk laifinka ba za a rubuta ba, an baka aljanna free. Domin ɗaya hadisin cewa iza ja a ramadanu futiyat abwabul janna wa guliqat abwabun nar. Idan watan azumi ya zo an buɗe ƙofofin aljanna, kawai ina masu shiga ai ta tururuwa, ƙofar wuta an kulle ba wanda zai shiga. Wannan fa ba karatu ba ne. Ai hatta iza ma ja'uha futihat abwabuha aka ce. A yanzu dai ka ce ƙofofin aljanna na buɗe, ƙofofin wuta na buɗe, ma'ana dai a tambaye ka ka ce a wanda ya aikin alkhairin ne aka buɗe ƙofar aljanna. To ko a watan Disamba ne, watan Kiristoci, idan ka aikin alkhairin an buɗe maka ita. Wato ka gane karatun, akwai mutanen da da wannan tunanin an lalata musu tunani, ba sa ibada, ba sa aikin alkhairi sai da azumi. Azumin na wucewa sun koma gidansa na tsamiya, saboda me? An ce an yafe musu laifin da suka yi gaba ɗaya. Wannan karatun ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Duk wanda zai ce maka kayi ɓanna shekara guda an ɗaure maka shaidanu a cikin wannan wata, to shi kansa mai rubutun fa in ba sa'a aka yi ba shaidan ɗin zai zungure shi ya rubuta wa annabi ƙarya. Ba abu mamaki ba ne ko da da azumin ya rubuta shi. Wannan ba karatu ba ne. Ba wani shaidan da ake ɗaurewa. In kuma akwai inda Allah ya ce ana ɗaure shaidan, ka miƙa wa mutanen duniya Alƙur'ani ka ce su yi maka bayani. Ɗaure shaidan fa yafi ƙarfin ɗan adam. Aikin Allah ne ko? To ko bai kamata musulmi yau Allah ƙarya ba. In muka miƙa ma Ƙur'ani muka ce ina aka ce an ɗaure su, ya kamata mu ga gurin. Idan kuma aka ɗaure sun, to ba fa aikin sako kuma a duniya. In ku ana aikin saɓon nan, ƙa'ida ne hankali ya yadda cewa to wanda yake aikin saɓon nan shaiɗan ne, ko shaiɗan ya sa shi, ko dai shaiɗan ɗan uwanka mutum ya saka, ko shaiɗan ɓoyayye wanda Allah yake magana innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yana ganin ku inda ba ku ganin su. Mun yi imani duka akwai wannan ɓoyayyen, amma tambayar waye aka ɗaure, kuma in an ɗaure me yasa ake ɓannar? A cikin azumin ma wasu sun fi yin ɓannar. Saboda haka wannan karatun hadisai ne ga sunan suna yawo. Kuma abin mamaki, akwai wani hadisi wannan da na kawo na cewa za an daina rubuta maka mummunan aiki, yana na a cikin Duratu Nasi na shafi 12. Wannan ko gashi nan ko ina Riyadus Salihin in ka duba na cewa an ɗaure shaidanu, muttafaqun alaihi ma ingantacce ne a Riyadus Salihin shafi 461, a 460 daidai. Kuma a cikin Riyadus Salihin zaka ga inda ake cewa warin bakin mai azumi a ɗayabu mir rihil miski inda Allahi, wato kulufu famu sa'im a ɗiyabu inda Allahi min rihil miski, wato warin bakin mai azumi a wajen Allah, Allah ya fi son sa fiye da turaren almiski mai kanshi. To inda tufka da warwara take kuma sai aka ce mu yi aswaki. To idan mun yi aswaki, warin bakin, hamamin bakin za mu goge, har ma makilin suke ba da fatawa a yi. Musulmi ne zai ce maka ka zo ka sa alewa a baki, ai makilin alewa ne. Kuma shi zai nuna maka shi ya san addini. In ka miƙa masa Alƙur'ani, kamar yadda nake faɗa, ba shi kaɗai ba, da shi da iri-irinsa a duniya, ka ce nuna min inda Allah ya ce ka sa wani abu a cikin bakinka mai kama, yanzu bai da zaƙi makilin. Shi yasa da yan fiƙihu da su wani lokacin hukuncin fiƙihu ma ya fi fasaha da balaga da adalci. Su sun ce ko turaren wuta ma yana ɓata azumi. To yaya turaren wuta ya ɓata azumi? Yaya ƙura mai ƙarfi ta ɓata azumi? Yaya makilin da za ka sa a baki ya ɓata maka azumi? Shi yasa duk ayyukan da Allah ya ce a yi, waɗannan masu kiran kansu Musulmi marubuta wanda su ne suke rubuta mutane yadda za a yi addini, su ɗauke su daga network ɗin littafin Annabi Muhammad Alƙur'ani, su sauke su a ƙasa, da hana su addini suke. Yanzu mutum ya yadda ya yi makilin, ya yadda ya ci ɗanyen itace, duk irin abin da ake buƙata a sa a baki an yadda a sa shi a baki, matuƙar wai wanke baki za yi. To ina da wancan warin bakin da Allah yake so? Ku bawa Allah warin bakin mana kuma. Dole sai ɗaya ya ƙaryata ɗaya a cikin wannan bayanin. Saboda ka kuma wannan hukunci ne wanda bai da alaƙa da Alƙur'ani, wanda bai da alaƙa da Alƙur'ani. Kuma babbar illa a azumin nan, an kafirtar da mutane bigairi ilmi, saboda yana tunanin ɓannar da ya bara ya ƙaryata Ƙur'ani, ya yi caca, ya yi sata, ya yi zina, ya yi wane ne, ya yi zina. Saboda haka duk wani nau'in ɓanna da mutum a shekara, an azumi ya zo sai a ce an yafe maka. Amma inda za ka san ɓatan basira a cikin lamarin, kai fa karatun Alƙur'ani kake yi, a wurin su ma ka kaddara ɓanna ce, to mu ma mun yi firi yan aljannan ne. Yanzu kai in ba jahilci ba, ko mutum zai zo ya ce maka kai ka ɓace? Na ji ɓata ne, ɓataccen ma azumi ya zo duka an yafe masa ɓatan, ba ma a rubuta laifin. To karatun Ƙur'ani ma mu je ma a irin kawai, iyazu billahi, dan wanda ya kira karatun Ƙur'ani ɓanna, kaga ya zama kafiri, fasiki, azzalimi. To mu je ɓannan ne a gurin ka alal larurati, to mu ma yan aljanna ne, an yafe a watan. Shi yasa wannan ba gaskiya ba ne, ƙarya ce wadda aka yi manzon Allah. Ka yi aikin da zai kai ka aljanna, ka kiyaye in ta ji tanibu ka ba'ira matun hannu anhu nukaffir ankum. Ayan nan an ce ka nisanci miyagu, ta ce banda watan azumi ne, banda kuma wanda ba na azumi ba, ko yaushe ka kiyayi miyagun ayyuka. Allah kuma kurakuran da ake duk duniya ba wanda baya kuskure. Shi yasa da ka ɗau alƙalami ka rubuta littafi, ka rubuta mutane ɓanna, dan dole sai ka yi kuskure a ciki. Qur'ani kaɗai ne 100% wanda ba kuskure a ciki, zancen Allah ne. To Allah mun gode ma da ka nuna mana littafin da ba ƙarya, ba kuskure, ba shakka, babu yaudara. Duk abin da muka yi kayi alkawari za ka ba mu lada a kai. Allah mun maka godiya. Wannan shine saƙon da za mu isa a wannan rana. Allah mun gode maka alfarma wannan littafi da kai mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.